So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu ƙawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV, akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Shiri da muke kawo muku malumma mata, muna ilmantar da kanmu da kanmu. Yau maudu'u da muka ɗauko yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai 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 da gaske. Ba za mu gabatar da maudu'un ba, kuma ba za mu nuna malaman ba, sai mun tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu ƙawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To, alhamdulillah, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. A nan gida muna tare da malama bakuwan Maka, Hajiya Jamila Dawud. Muna miki barka da zuwa. Sa'an nan maudu'inmu na yau shine mace ta gari. Wace ce mace ta gari? In aka ce mace ta gari, me ake nufi da haka? Na bar miki fage.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. To, kamar yanda kika yi magana kan maudu'in da za mu yi magana shine mace ta gari. To, mace ta gari, tarbiyya yana farawa tun wurin tarbiyya ne. Ya ake yi a samu mace ta gari? Ba kawai kasafai kawai a tashi, Bature wai overnight.
Rana guda.
Rana guda kawai mace ta zama ta gari. A'a, tun wurin tarbiyya yake fitowa. Wata kasancewa nagartanta ma yana fitowa wurin mahaifiyanta. Shi yasa Zabarma na da wani karin magana da suke cewa wai nya no ga ize ay, uwa ke haifar ɗiya. Shi yasa wannan kuma na count. Sa'an nan kuma yariya da za ta zama mace, in ta yi aure za ta zama ta gari, tun wurin takinta ake gani tana budurinta. Yasa in kika lura, ‘ya'yan matan Annabi Shu'aib alaihi salam da suka je kiran Annabi Musa, cikin aya Allah subhanahu wa ta'ala na cewa waja'at ihdahuma tamshi ala istihya.
Salatu wassalam.
Ɗayansu ta zo wurin shi tana tafiya mai cikin kunya. To yau, to tun daga wuraren nan ake ganewa wan macen aure ne, in ji mazanmu na zango ke cewa marriage material. Tun daga wurin kake ganewa wanga marriage material ne. In ta wanga ta zama mace ta gari. To, alhamdulillahi, yaran matanmu ya kamata a ce sun yi koyi da irin wa'annan ababa. Akwai wani baituka da ni dai gaskiya tun ban kai haka ba nike amfani da su. Shine baitin na cewa albintu taftakhiru bil adab. Yariya mace tana fariya ne da ladabi. Ladabinta shine abin fariyanta. Wai la bil karamati wan nasab. Ba wani daraja da ta yi fariya da shi ba, ko ko a'a, gidan da ta fito za ta buga ƙirji da shi ba. A'a, wa innama tana fariya ne da me? Da ladabinta da kyawawan halayyanta. Malam ya ci gaba da cewa ce wa jamaluha bi khasaliha. Wai kyawunta kuma shine mai halayenta, shine abin da ake quantify wanganta da shi.
La bil karamati, la bil jawahir wa dhahab. Ba da kayan kyale-kyale ake gane mace kyakkyawa ba ne. Kyawunta shine kyawun halayenta. Shi yasa inner beauty shi ya kamata mace ta yi me, ta yi riko da shi tun tana 'yar budurwa. Zamanin ga an waye gari, da kaga yaran mata in suna tafiya, irin maza sun yi beza haka, sai kaga suna ce wai muna jin kunya, ba mu iya mu wuce gaban maza. Yau kaga matan aure ke jin kunyan wucewa gaban maza, amma budurwa ba ruwan, buduri ba ruwan su. In suka ga mazan ma, Yanzu za a fara catwalk.
tafiya daban ne.
Akwai wani tafiyan da suke wai catwalk. Yanzu za a yi wannan catwalk a zo a wuce. To kin ga wanga duka bai taso ba. Halayenki na ƙwarai shi ke nuna ke yariya ne kamila wanda ake gani ita ne marriage material, kamar yadda aka faɗi. Sa'an nan kuma bayan aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana menene mace, wace ce mace ta ƙwarai, almar'a saliha, a dunkule cikin hadisi. Shi Annabi ya ce ma sallallahu alaihi wasallam, idza amartaha ata'atka. Wai duniyan ga, kun ga duniyan ga, ba abin da mutum zai samu, ba abin da za a ce in ka samu kayi daɗin kai kamar ka samu mace saliha. Wai wanda in ka umurce ta, ta bi umarninka. Jama'a, Allah ya halicce mu, ya halicci maza. Allah ya halicci maza ne ta yanda namiji shi mace mai biyayya yake so. Namiji bai wasa da respect. Namiji, excuse me to say, ko mahaukaci ne, yana son a respecting shi. Na taba za ni wa'azi, wani bawan Allah ya gamu da ni hanya zan tafi. Ina tafiya, da ka gan shi ka ga dan ƙwaya, excuse me to say, ta kama nike wanga magana. Shi ya ce, "Malama," yana magana ma maganan bai fitowa da kyau, "Malama, ku yi ma matanmu magana, su respecting mu, su dunga ganin kanmu da gashi." Shi na duba shi kurun, na ce cikin kaina, ta ya za respecting ka a haka? Na ce, to in dai wan yana demand respect, kenan duniya ba namijin da zai yi wasa da respect kenan.
yana neman
Na ce mai, to na ji, ku gaya ma matanmu su girmama mu, su girma. Na ce, masha Allah. Shi yasa namiji Allah ya yi shi ne, tabi'an namiji yana son respect kuma yana son a mai biyayya. Shi Allah ya dora ma mace kuma yi ma namiji biyayya. Malama, in ba don Allah ya ce a yi ba, akwai macen da ta fi mijin, maganan ga na sha faɗi, akwai macen da ta fi mijinta kyau, akwai wanda ta fi shi sawo, akwai wanda ta fi shi jiki, akwai wanda ta fi shi asali, akwai wanda ta fi mijinta dangi, akwai wanda ta fi mijinta daraja idon mutane, akwai wanda ta fi mijinta, ya sunan shi?
Arziki.
Arziki. Akwai wanda ta fi mijinta ƙarfin tuwo. Amma duk da shi an ce me? Ki mai biyayya. Shi sa biyayya ladan shi daban ne. In kika yi ma mijinki biyayya bayan kin tsayar da sallah, kin yi azumi, kin yi ibadunki yadda ya kamata, wai ana buɗe miki aljanna ne. A ce ki shiga da wani, ta kowane kofan da kike so ki bi ki shiga. Shi yasa ai duk abin da aka ce an baka aljanna free a kan shi, ka san ba aikin wasa Shi yasa ba wai muna cewa yana da easy ba ne, amma tun da ibada ne, ya kamata ki aikata.
ba ne.
Kuma akwai wani abu na nan, in baka yi ba baka da laifi, in kai kana da lada. To amma biyayyan miji, in baki ba kina da laifi. Saboda saba ma miji yana sa sinuwa. Mala'iku su sine ma, Allah ya sine miki albarka. In dai baki me ba gaira ba dalili kika tashi ka saba ma mijinki. Shi yasa biyayya yana daga cikin ababen da ke sa a ce wanga mace ne ta gari. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ci gaba da cewa cikin hadisi, wai in dai kai tafiya kuma tana kiyaye mutuncin kanta, ta kiyaye sirrinka, ta kiyaye arzikinka. Isa tana maka biyayya, in ka umurce ta kuma ta bi. In kai tafiya kuma ta kiyaye kanta, Ta kiyaye mutuncin kanta, ta kiyaye arzikinka har ka je ka dawo. To wan shi ake ce ma mace na kwarai. To sa'an nan kar mu manta, akwai abin da ke sa ana kuma kirga mace cikin mata na kwarai, ana sa ta cikin categories mata na kwarai, shine me? Mace mai yawan ibada. Mace mai yawan ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki Hafsa. Mala'ika Jibril ya sauko ya ce mata ya maida ita. Saboda me? Saboda ita sawwama ne, kawwama. Mutum ne da ke yawan sayuwan dare, tana kuma azumi. Shi yasa mace irin mace haka mai ibada, kar ka yi wasa da ita. Saboda ita za ta samu lokaci ta maka addu'a, ta yi ma 'ya'yanka addu'a, kuma suna bukatan addu'anta don ita ne uwansu.
Haka ne.
Sa'an nan in ka lura, tunda an ce Annabi ya mayar da ita saboda tana azumi, tana yawan nafilfili. Tankan mace da ba ta wasa da ibada, mace da marriage material kenan ita ma. Shi yasa kar mu yi wasa. Yau ba shi ake duba ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace saboda me? Saboda kyawunta, a aure ta saboda darajanta, a aure ta saboda gidan da ta fito da arzikinta da me. Amma shi Annabi ya baka shawara. Bai ce haramun ne ka aure mai kyau ba, bai ce haramun ne ka aure mai arziki ba, bai ce haramun ne ka aure mai asali ba. Amma shi ya ce me? Ka zabi mai addini in kana son ka rabauta. Shi yasa kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka aure mai addini. Can kuma Annabin da kanshi ya saki mace aka ce ya mayar da ita saboda me? Mai addini ce. Sa'an nan kuma in mace na da addini, halaye na biyowa. Amma duk macen da bata da addini, wallahi da wuya kaga halayenta na da kyau. Saboda addini yana kyautata halaye. Ko da yake wani na yana da addini, amma akwai wasu halaye kamar a ce wani mai rowa ne, wani mai sababi ne, wani kaza. Irin wayanga halaye ba su sa a sa mutum cikin categories waɗanda ake cewa ba mazan aure bane ko ba matan aure
bane. Ɗazu ina jin wa'azin wani malami.
Na'am.
Wai matan shi mafaɗaciya ne. Ana kama malamin magana ne, matan shi mafaɗaciya, tana son faɗa.
Na'am.
Shi abokai suka ce mai, "Wane, matan kan ga ta ishi mutane da faɗa.
Na'am.
Ba ka rabuwa da ita?"
Na'am.
She ce, "Matana ba ta wasa da ibada.
Na'am.
Matana ba ta wasa da cikina.
Na'am.
Matana tana girmama ni.
Na'am.
Matana tana gyara mini makwanci.
Na'am.
Ba ta taɓa hana ni kanta ba. Shi yasa in faɗa ne, shi dai in roƙon Allah, Allah ya yi mata faɗan da take yi, ni ba ta faɗa da ni. La'alla akwai dalili." Shi yasa Allah ya shiryar da ita.
Haka ne.
Yau ina jin wannan wa'azi. Kin gani?
Masha Allah. Kamar yadda na faɗi, akwai wasu halaye kanana kananan da baka iya ka saya kai ka ce, don kowa ma za ka kawo, kowace mace za ka kawo, ita ma an samu wani halin da dole ba wanda ya cika. Shi yasa in ka ce za ka duba kana neman perfection cikin mata, to ka saura baka yi aure ba. Na farko kenan. Na biyu, akwai abin da kullum nake so mazanmu na zamanin ga su gane shine, kada ka aure mace ka expect ta zama kamar mahaifiyanta ko mahaifiyanka kai. Mahaifiyanta da mahaifiyanka duka zamaninsu ya wuce. Wani abu na nan, sun nan ba su sani ba ne yasa suka zauna kai. Ita ta sani, shi yasa ta ki zama kai. Kuma ba rashin sanin ba alheri ba ne, shi dai ya favour ka kai namiji. Saboda rashin sanin ya affect yaran. Yau an waye gari akwai wasu ababa da mata ke yin petty petty things da da iyayenmu ba su yi. Da baka isa a ce mace ta ce ma mijinta kana karya ba. Yau mata na faɗi. Ko bata ce kana karya ba ma, in ka yi magana sai ta ce, "Ce wallahi."
yanda za Ta karya ta ka kenan.
To in ka ce ka bi diddigi kowane abu ne, she da yanda ummanka ta zauna da babanka, to baka zaman aure. She ka duba wanda ta ce maka ce wallahi nan, me take nufi? Ya take ganin ce wallahi nan? No, su ma zamanin su ya ake rayuwa?
Wa'yanga duka cikin fikihu ana consider cikin lamarin aure. Kamar yanzu wani yayi zagi cikin fira, shi ya ce, "Kai, wane shege ne o."
Shege ne o.
Bai zage shi ba.
Kila ya iya wani abu ne.
Aha. To Yaran matan yanzu.
ko haka yabo. Kila yabo.
Haka ne. Yaran matan yanzu cikin magana ya ce, "Eh, bosu, wanga dai." Isa in ka ce saboda wanga dai da aka ce ma, ka rabu da ita. Shi dai ka rabu da mata 1000, don su duka yaran 21st century ne.
Yaran bosu ne.
Su duka yaran 21st century. Na farko kenan. Na biyu, in kana neman mace ta gari, ya kamata ka consider wani abu da kaman wane mika min wan. In da mata ba su yi, ya kamata ka san yanzu mata na yi. Oh, bosu, mika min ruwan ga mana. Na samu labari da babanninmu in ka ce musu haka, a ka shiga uku. Bai dace ki ce ma mijinki mika mini ruwa ba. Gaskiya. Rannan na jin wani malami na magana yana ce wai ran da ka ga matanka ta yi fushi, kar ka shiga harakanta. Kafin ka fito, ka polish takalminka ka wuce, ka yi mata sallama ka wuce. Kar ka tashi ka zo ka ce, "Eh, yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza." Sai na ce, "Ah, malami ke wanga magana." To, in ka sinci kanka cikin zamanin ga ka samu irin wayanga mata, gaskiya akwai ababen da ake auna kasancewansu mata na ƙwarai da shi. Wannan wazan mizanin, wannan scaling da ake dora matan da kai, in ka ce za ka dora matan yanzu a kai, ka yi rashin adalci. Shi sa mace ta ƙwarai, especially zamaninmu, zangonnin da mai shi ya fito, matan suka fito kuma na count. Watakila ni inda na fito ba a ce ma namiji yana karya. Inda wata ta fito wurin wannan abu ba komi ba ne. Inda wane ta fito kana ka ce ma mijinka mika min ruwa. Inda wance ta fito ba ce wannan. Isa in ka ce wannan za ka doki ka auna mace ta ƙwarai ne ko ba ta gari ne ko ba ta gari ba ne, kaga ka kwafsa gaskiya.
Bari in zo kan batun yara matasa.
Na'am.
Ina jin wata ko in ce wani na iya ganin halayen wata yariya.
Na'am.
Ya yi mai kyau.
Na'am.
Ko in ga ta ga yariyan ga halinta yi min kyau.
Na'am.
Kai, na nemi yariyan ga in ba ɗana.
Na'am.
Ko ya ce na nemi yariyan ga in ba ɗana.
Na'am.
Ya fito ga halaye.
Sosai, sosai. Shi yasa na ce yariya mace tana alfahari ne da ladabinta da biyayyanta, ba da danginta da kaza ba. Kuma tana kyawunta shine me? Shine halayenta. Kyawunta ba shi ba ne kayan kyale-kyalen da za ta saka ba. To amma zamanin ga iyayenmu mata, gone are the days da kake zaban ma danka namiji mata. In kika gwada mai ya yadda, alhamdulillah, shi ya fi. Amma in kika gwada mai ya kiya, kar ki masa. Kada ki masa. Ke wurinki, wani lokacin in mutum ya ce wa abu kaza nake so, ba shi ya je ya aura. Matukan musulma ce, watakila ababen da ke kike, ma'aunin da kike aunawa da shi ne. Watakila shi nashi ma'aunin bai kai wurin ba, ki bar shi ya auren shi. Kamar yadda wata ta ce, yaran mata yanzu, kaga wata ita da mijinta na zaune ma, balle irin da sarakuwa ana gida guda, da ta fita ta raki mijinta, she ta sa takalmin shi, slippers shi da yake sa gida. Iyayenmu ba su fahimtar wani su abubuwa haka nan. Isa irin wayanga ba aka ce mace ta ƙwarai ba, wayanga petty petty kanana kanana ababen ga ake nuna wan ta gari, wan ba ta gari ba ne. A'a. Wa innama macen da ke ma mijinta biyayya, in ya umurce ta tana bi. Shi yasa ina ce ma mata, wata ta tambaye ni ta ce, "Malama, yanzu girki da shara da wanke-wanke da wanki hakki ne a kan mace?" Shi na ce to, ba aya ba hadisi. To amma al'ada, abin da al'ada ya zo da shi, in dai bai saba ma addini ba, ana aiki da shi. Saboda al'ada, ada muhakkama. Kuma maluman fikihu na cewa al-ma'rufu urfan kal mashrut shartan. Al'ada shine hukunci. Matukan al'ada bai yi me ba, Bai saba ma addini ba.
saba da addini.
Na farko kenan. Hujja na biyu shine, In mace na tasowa tana karama, she ga tun tana 'yar karamanta ta daga cubi, tana wasa, ta yi girki, ta sa kwankuna, ta sa kasa ciki. Yaro namiji na yi. Yaran maza ba su yi. Yaran maza ba su yi. Shi sa wan ke gwada kaman nature mace da kanshi, tabi'an mace da kanshi ya accept wannan ayyuka. Amma ba shi ke gwada kaman haramun ne namiji ya yi ba. Tabi'an mace ya karbi wannan aiki. Shi sa ba lokacin da za ki zo kina ba, wannan bai taso ki zo kina tambaya girki dole ne, shara dole ne. In dai kina da lokaci, kina da dama, kuma in kika yi bai raga miki komai, me yasa ba za ki yi ba? Shi yasa wanga kuma yana cikin kasancewan mace, a ce me indirectly ya shiga cikin kasancewa mace na kwarai. Na ce hujja na uku shine, in dai ba dole ma ba ne, tunda an ce yi mai biyayya wajibi ne, she tashi baki yi abinci ba, she ce to dafa mini Indomie. Yanzu ya zama dole ko bai zama dole ba?
Ya zama dole.
Ya zama dole. Ko a'a, daga sinsiya ki share dakin. Yanzu ya zama dole ko bai zama dole? Isa yana iya ya zama ba dole ba, yana iya ya zama Dole.
dole.
Amma ni dai ina gani ba wayannan duka ba shi ya kamata mu mai da hankalinmu a kai ba. Shara wajibi ne, wanke-wanke wajibi ne. In kin iya, me zai hana ki yi? Shi yasa wannan kuma na cikin ababen da ke nuna cewa mace, matan ga mace ta gwarai ne. Sa'annan kuma nasihan da nike ma maza duka da mata ma duka shine, kasancewanki mutum ma cikin rayuwa, ki minimize, ya sunan shi, hakkinki da kike bin mutane, amma she ki maximize responsibility ki. In kina cikin rayuwa, kanin mijinki ya zo ya claim ma wani hakki nashi ne, in dai ba zai saba ma addini ba, ba shi. Yayan shi ya zo ya claim hakki nashi ne, ba shi. Mahaifiyar shi ta zo tana ganin kamar abu kaza wajibinki ne ki yi mata, maybe bisa al'ada ita take wanga, in dai ba zai raga miki komi ba, ba ta. Wannan bai rage ki da komai. Amma ke hakkinki, ki bar responsibility ki nan, she ki maximizing ki. Amma ke hakkinki da kike bin mutane, kar ki nemi hakki da yawa. Shi yasa Turawa ke cewa give more, expect less. Abin da ke sa aure zamanin ga ya zaunu kenan. Wani abu kina gani, ki cire ido, ki kawar da ido, ki yi kaman baki gani ba, matukan abin da ake yin bai saba ma addinin Musulunci ba. Shi yasa wayanga kuma na cikin ababen da ake duba, ana ganin wanga mace ta kwarai ne ko ba ta kwarai ba ne. Don ina magana ne based on addini da kuma al'ada ta bangaren da bai saba ma addinin Musulunci ba, insha Allah.
Malama, mu duba ta wanga fuska. An ce namiji, in Allah ya maka kyautan mata ta gari, Allah ya baka komai na duniya.
Na'am. Na'am.
Mata na garin nan, ana batun mace na gari, amma akwai mata da yawa suna zuwa cikin rayuwar mutum su bata mai lamari.
Na'am. Sosai.
Su bata zamantakewan shi da iyaye, su bata zamantakewan shi da abokai, su bata zamantakewa wurin aikin shi, abubuwa da yawa.
Haka ne.
Wani magana da?
Eh to, in Allah ya hada ka da irin wannan mace, nasiha ake yi, ka hada ta da malumma, ka hada ta yanda za ta. Jama'a, in mace ta yi karatu, wallahi ana samun mafita. Mata da yawa, Hajiya, muna mu'amala da mata. Ni ba wani shekaru ne da ni ba, amma saboda kasancewa ta almajira, ya bari muna mu'amala da mata. Kana ganin mata da yawa ma mazan suka sa aka waye gari suka zama yanda suka zama. Mace ba ta zuwa makaranta, ba ta zuwa wa'azi, ba ta jin wa'azi, kuma mijinta tunda bukatun shi na biya cikin zamantakewarsu, bai damu ba, bai damu da yaran shi ba, bai damu da mahaifiyan shi ba, bai damu da abin da take yin cikin family ba. Shi dai tana biyan mai bukatan shi, ba ruwan shi. Na farko kenan. In kika ga maza da yawa, excuse me to say, sun fara damuwa kan halayen matan, koko suna bata danginsu da sauransu, abin ya fara, reality ya fara hitting su. Shi sa tun kafin mace ta zama haka, kai ya kamata tun wuri, tun da ka aure ta, in ba mai ilimin addini ba ne, ka yi kokari ka bar tana zuwa makaranta, Ko tana jin wazuzzuka, ta koshi da ilimin addini. In dai ka cusa addini da imani cikin zuciyanta, abin da Hajiya kike faɗin ga duka ba zai faru ba. Sa'an nan kuma akwai aure halali ne, saki ma halali ne, in dai ba za a samu mafita ba. Gaskiya in mace da ta zo ta bata family, wata na nan har aikata alfasha ma tana yi. Akwai macen da ke zuwa gidanka ta zo tana alfasha da kanninka maza. Irin wanga gaskiya kawar da ita shi ya fi alheri. Allah sa mu dace.
Amin.
Insha Allah.
Mace ta gari, mace ta gari, jama'a, muna magana kan mace ta gari. Mace ta gari ita ke zuwa cikin rayuwanka ta gyara gidanka.
ta
Ita ke zuwa cikin rayuwanka ta ce, yi ma mahaifiyanka kaza, ko yi ma mahaifinka kaza, ba mahaifiyarka kaza, yi ma ƙanninka kaza, yi ma kanninka kaza. Mace ta gari ita ke kare hakkinta.
Haka ne.
Ba ka ganin mace ta gari ta fita tana fira da wasu maza ba muharramanta ba.
Sosai.
Mace ta gari ba ka ganin mace ta gari wani ya ba ta hannu sun tafa. Ta ga ku min gafara. Mace ta gari Malama, yi muna magana.
ta rungumi mijin wani. Ta ce zamani ne ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai mutum a kafa wanga cikin kanka ya fiye maka alheri da kai me ka taba ko ka shafi matan da ba matanka ba. Shi yasa ina ce ma mata, wani wai hi hi, handshake handshake nan, wallahi ba aikinmu ba ne. Sa'annan wata na nan kafar sha ce komi a ce mata, komi a ce mata. In dai aka ce mace ta ka gaisa da namiji, tankan automatically shi ma ka ya gaisa da mace kenan. Ba lallai shi an zo an ce shi ma ka ya gaisa da mace. In dai an ce kan mace ta gaisa da shi, to shi da wa zai gaisa? Shi yasa wanga ne da ake gaya ma maza da mata duka, kar ka gaida matan wani, ka sa hannu ka gaida ita. Haka zalika ke ma kar ki sa hannu ki gaida mijin wani. Mijin wani ko matan wani ba batun hugging da pegs ba shi tsakanin ku.
Haramun ne sam.
Bai dace ba. To amma mutane ba su ganewa. Kai magana shi a ce kun fiye korafi, menene, Allah ya yafe muna. Wa'yanga kanana, wani na nan in kai magana shi ya ce ba wa'yanga kananan abubuwan ga Allah zai kama mu da shi ba. Wata na nan kai magana shi ya ce, "Oh, Allah ya yafe muna." Inda Allah bai yafe mu, da su abun da ake yin wasa ne. Ai mu wa'yanga abubuwa kanana, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ba ke abin da kike gani karami ba ne shine karami. Wani bi kana ganin kamar, oh, wan ba komi ba ne, ashe wurin Allah babban abu ne. Shi yasa aka ce ma namiji, a sa kushoshi a kafa kan sakan kanka, ya fiye maka alheri da ka shafe Jikin matan da ba na muharraminka ba.
matan da ba muharramin.
Shi yasa mata, wata sha ce, "Wo wife deɛ ɔyɛ free o, wo yere deɛ ɔyɛ free." Wallahi ba mace ta gari ba kenan. Shi yasa wani malami ya ce wai ka aure iron lady. Macen da ke da free da kowa ba mace aure ba ne. Saboda kai ba ma kowa kai aure ba, ma kanka kai aure. Shi yasa gaskiya sahabbai sun yi kishi. Akwai wanda ya dora dan uwan shi kan abin hawan shi, da ya kai gida ya kashe abin hawan shi, dokin shi ya kashe. Shi aka ce mai, "Me yasa ka kashe abin hawanka?" Wai saboda ban son matana ta zauna inda wani namiji ya zauna. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai ata'ajabuna, sunan shi Sa'ad, ya ce, "Ata'ajabuna min ghirati Sa'ad? Shin kuna mamaki ne Sa'ad?"
kishin
Wai wallazi nafsi biyadi, wai ya rantse da wanda ran shi ke hannun shi, shi Allah kenan. Annabi ya ce, "La ana aghyaru minhu."
Allahu akbar.
Wai ni na fi Sa'ad kishi. Wallahu aghyaru minna. Allah kuma ya fi mu duka kishi baki daya. Shi yasa mace ta gari ita ne mace mai ladabi, ita ne mace mai biyayya, ita ne mace mai tsare mutuncinka, ita ne mace da ke iya ta rika gida, ta duba gidanka. Hajiya, namiji na rika gida, amma in real life mace ke rika gida.
Namiji na rika gida, amma cikin real life ita ke rika gida.
mace ke
Da haka za mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo, sai mu ɗora daga inda malama ta yi magana, insha Allah. Ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, shan ce ku kasance da Gimbiya Hajiya Ummul Khair akan shiri mai suna Mata Ku Falka a ko ranar Asabar ƙarfe 7:30, 7:30 kenan za ku same ta, domin wannan shiri shiri ɗaya ne da ya zama cewa ya shahara a cikin duniyar Hausawa in ka zo kan TV. Mata Ku Falka.
Jama'a barkanku da sunana Sani Musa Danja. Ku ci gaba da kallon shirin wato Ummul Khairi Jafar ƙarfe 7:30 na dare. Kada ku sake a baku labari. Mata ku farka.
Gaskiya TV, samar da inganci.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To alhamdulillah, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan shahararren tashar nan na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar.
Na'am.
Muna tattaunawa tare da malama game da batun mace ta gari. Mun ce mun gode ma mai wannan gida Alhaji Hamza, domin wannan makaranta ne, ana gida ana koyon abu.
Haka ne.
Malama, mace ta gari, muna cikin magana, muka tafi hutu.
Na'am. Magana na mace Ta gari. To kamar yadda na yi magana na ce namiji ke riƙa gida, amma mace ke riƙa gida.
Haka ne.
Namiji da ke riƙa gida financial, ya kawo arziki. To amma arzikin nan in aka kawo shi aka sa hannun wanda bata dace ba, wrong person, ya za ya kasance kenan? Ko a'a, akwai wani wuri ma ana waye gari ba kawo arzikin ma ba, amma saboda ita right person ne, yanda za ta yi cikin talaucin nan ta gyara gidan daidai gwargwado na talakawa ta yi. Sa'an nan kullum ina magana ina cewa women, men are strong but women are powerful. Maza ƙarfin tuwo ne suke da shi, amma ƙarfi na juya lamura She mata.
she mata.
Ka ki ka so, ka yadda da wannan. In ka ki yadda, reality ya bar ka yadda da wannan. Akwai wani malami da ya kira ni, ya aika mini video ne, wani yaro ƙarami yana mahaddacin Alkurani, yana karatu, yana kuka. Sai ce min, "Malama Jamila, haka nike son dana ya zama."
Allahu akbar.
Amma ina? Na ce, "Me yayi zafi?" Babban malami, doktor ne. To me yasa yake ma yaron shi kuka? Tankan duk da kasancewan shi doktor, power mace ta hana ya cimma burin shi kan yaron shi. Wai in yaron za shi school, in yaron za shi makaranta ko halaka, ran da yaro ya ga dama ya je, ran da bai ga dama bai zuwa. In yaro ya tashi ya ce kanshi na ciwo, sha bari ya kwanta. In yayi magana shi ce, To ku bashi paracetamol." Ya yi ya gaji, dama halakan nan da dare ake zuwa, ya gaji, yana wahala ya je school ya komo. Amma wai in school ne ko bai da lafiya, sha bashi paracetamol a sa shi hanya ya te school. Wai to Jamila, ya za a yi kenan? Na ce to in malumma na kuka, shi yasa kake ganin kamar wani na nan gashi ga irin shi, amma she kaga ya haifi yara, masha Allahu, ‘ya'ya na gari. Wani kuma kaga gashi kamilin mutum, amma ‘ya'yan shi sai haƙuri. Me ke kawo haka? Saboda macen da ka ajiye. Yasa wani bawan Allah ya tara ‘ya'yan shi, ya ce musu kaman, ina tambayan su, "Me na muku na alheri?" Wani ya ce ka kai ni school, wani ya ce ka kai ni makaranta, ka biya mini kaza, ka yi min kaza, ka yi mini tarbiyya. Yana giran ya ji me za su faɗi, ya ga abin da yake son a faɗi, har aka yi magana aka kare ba faɗi ba. Sai ya ce, "Kun san kyautatawa da alherin da na muku, babban alherin da na muku shine me? Da na zabar muku uwa ta gari."
Allahu akbar.
Shi yasa mace ita ke duban gida. Shi yasa in da ka zabe, Annabi ya ce, ibhathu, sallallahu alaihi wasallam, ibhathu li nutafikum. Wai in za ka zabe inda za ka sa ajiyanka, ka yi bincike sosai, saboda al'irak dassas. Kaga jini, Turawa ke ce gene. Jinin mutum Yana da karfi. Wani wuri kuma aka ce, "Ibhathu li nutafikum fa innal mar'a," kaga mace tana haifan me? Talidu amthala ikhwatiha wa akhwatiha. Tana haifan ire-iren kanninta maza ne da kanninta mata.
Mata.
Shi yasa yana da kyau, kullum ina ce ma maza, mata na da powerful. Shi yasa in dai ka je da ka kawo wanda ke da power kanka, ba maza za su son su je. Women are strong, men are powerful. Ka ki ka so, na mace ta fi ka power. In dai za ka kawo wanda ta fi ka power, kawo wanda in ta powanta ya zo ya dominating ka ma, she dai ta bi da shi positive side, ya zame maka alheri.
Ba mugun hanya
ba. Wanda za ta zo powanta. Duba, kar kowa ya ce, "A wanga yariya karama ne, in ka aure ta da wuri kafin ta yi girma ka ya katar." Babu. Duba, yariyan 17 years ma, tabi'an ya mace ne. Da rana, da zaran ka aure ta, ta saka ma kanta kaman kai ba babanta ba ne.
Ko shekaran ka 60 ne.
Ko ka haife sararrakinta, ta sa ma kanta kaman kai ba babanta ba ne. Shi yasa ana auren yara kanana, yana da kyau, sunna ma ne. Amma kuma in dai zamanin da muke cikin ga, in dai ka sinci kanka cikin society da kana need macen da an riga an tarbiyyantar da ita ko ta riga ta samu tarbiyya, wallahi ka auri wannan, ita ta fiye ma alheri. Akwai sahabin da ya auri bazawara. Annabi ya ce me yasa? Wai ita za ta rika, tana da kanni, yana da kanni maza da mata da iyaye suka rasu suka bar mai. Ita za ta yi hakuri ta zauna da su. To amma yanzu wa'annan ababa duka ba a duba. Shi yasa ka ga sa'an nan kuma wani lecturer na, ina tuna, yana cewa wai maza, namiji ne, ya ce wai maza na aure kan abin da suka gani kuma abin da za su samu yanzu ga. Mata kuma na aure saboda gobensu ne. Wai shi yasa bayan aure ake samun matsala. Mace na auren namijin da za ta nuna ta ce ga baban dana. Namiji kuma yana ma kanshi, yana try ya convince kanshi kamar, "Oh, wance na iya sake ta tun da ni ne namiji." Wanga ba gaskiya ba ne. Shi yasa mace ta gari ita ce wanda za ta maka biyayya. Mata kuma nasiha na gare ku, kada ki ce saboda bai da hali ko yana kaza yasa baki biyayya. Ibada ne Allah auren, kowa da task da Allah ya bashi cikin auren. In mai shi bai yi nashi ba, ba shi zai baki dama ki ce ke ma ba za ki yi naki ba. Example da nike bayarwa kullum shine nike cewa in mutum ya yi maka abu na sabo, kakka rama, matukan ramakon kuma sabo ne. Ramako halali ne, matukan ba sabo ba ne. Yanzu namiji ne ya je ya bidi mata, ke ma kin je ki bidi maza?
Ina.
Ya je ya fita bai zo da wuri ba, ke ma kin fita ki ce baki zo da wuri ba. Shi yasa ramakon sabo ne. Kuma kowa an bashi aikin shi, Allah na ganin ku duka. Allah kuma ba azzalumin sarki ba ne. Shi yasa wani yayin da mata suka samu yanzu, ai ni ma na nuna mai, in yayi ni ma na yi, wallahi ba shi ne mafitan ba. Kada ki rama. Ke bangaren ki, ki sayar da bangaren ki, abinda Allah ya dora miki ki yi. Nashi dayan biyu ne, in ma Allah ya fidda shi cikin ya sake ya tuba, Allah ya yafe mai, ko ko ya ki bari Allah ya kama shi. Amma ba ki da hanya ki ce saboda wani halin shi mara kyau ba ki mai biyayya.
Mun taba program, wata ta ce mijinta zai fita, bai sallamanta.
Na'am.
Shi yasa ita man za ta fita, ba ta sallaman shi take fita, ta je ta yi yawo a inda za ta duka ta je, saboda shi ma in zai fita bai sallamanta. Wani abu za ki ce mana?
Eh, gaskiya shi ba shi cikin hakkokin da kike bin shi ya sallame ki. Sallama ko ko gaya ma mutum abu yana da kyau cikin zamantakewa. Ko ba aure ba, kai da tenant ma, dan uwanka tenant, ku duka kun zo haya ne, yana da kyau ka sallame shi. Zumunci kenan. Saboda me? Saboda yau in ka fita baka dawo ba, waɗanda kai da su ke gida guda, su za fara tambayan batunka farko. Namiji Komi da ko ya kake, baka wadatu ga barin matanka ba. Shi yasa duk da Allah ya ce ita ya kamata ta nemi izininka, amma kai ba she ka nemi izininta ba. Amma shawara yana da kyau. Yana da kyau ka fita a zo a tambe matanka, ko ka kwana waje, abin da baka taba yi ba, a zo a tambe matanka ta ce, "Kai mijina, wani abu ne ya faru," ko hankalinta ya tashi. Wata na iya ta kwana 3 a.m. mijinta bai zo ba, hankalinta bai tashi ba. To kaddara ranan nan ba irin laifinka na kullum ba ne, wani abu ya same ka.
Allah ya kiyaye. Na'am.
Kin gani, yasa yana da kyau Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Allah subhanahu wataala ya ce mai wa shawirhum fil amr. Darajan da Annabi ke da shi akan sahabban shi, kai baka da wannan daraja akan matanka.
Amma ka yi shawara da su.
Amma Annabi ya ce me? Ka yi shawara. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shawara da sahabban shi cikin lamura. In ka ce baka shawara da mata, akwai wani karin magana dan Larabawan Masar ke cewa wai ka yi me, ka shawarce su amma ka saba ma shawararsu. To wayan ga duka al'adu ne. Wani mace ta kawo ra'ayi ba a ɗauka. Gaskiya wo, akwai mace ta kawo ra'ayi ba a ɗauka. Ana shawara da mace, ana gaya mata ne, amma ta kawo ra'ayi ma ba a ɗauka. Wanga duka bai taso ba. Akwai namijin da in mace ta riga ta bashi ra'ayi, ko da abin da ta faɗi haka nan ne, an samu ci gaba, an samu mafita ciki, baya bin saboda kawai ya zama shawarar mace. To wa'anga ababa duka ba su taso ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawarar mace cikin Hajjatul Wada, da ya zo yana batun a yi yanka, a yi aski. Matar shi ta ce mai, ya ce wanga duka bai taso ba, bari kawo a zo a yi maka gabansu, don yanda aka cunkuso ana kuwa ana kaza, ba za su saurare ka ba.
Kai fara yi.
Kai fara yi. Da ya yi kuma she kowa ya fara. Shi sa haka abin yake. Kada ka ce kaman kai baka shawara da matanka, ko in za ka fita baka gaya mata, wannan bai kara ka da komi. In ka faɗi kuma bai rage ka. Sai dai wayansu sun ce matansu sun cika kishi. Na faɗi mata ta ce wurin wance za ni, in na yi kaza ta ce.
Faɗi mata ne.
Fadi mata, faɗi mata.
Amma malama, ina so a kira ga mata.
Amma ita kuma da kake take cewa in ba faɗi mata ba ta arama, ta tuna cewa shi nashi ba wajibi ba ne, kuma ko bai yi ba yana da kyau ya yi. In bai, yana da kyau saboda shi da kanshi, amfanin kanshi, saboda in abu ya kai ya kawo, ita za a zo a tambaya, saboda rayuwa da zamantakewa na yau da kullum. To amma ita in ta yi wannan tana da laifi wurin Allah. Haramun ne mace ta fita ba da izinin mijinta ba. Haramun ne. Ya kamata mata mu sani wannan. Yasa na ce ma, nike cewa tun farko, ba a ramako cikin sabo. Ramakon da zai zama sabo. Ibada ne, Allah ya ba kowa nashi. Yanzu haka salloli biyar, in bai yi nashi ba kin ce baki naki?
Ina.
Isa ki doke shi kamar ibada ne. Shi in bai yi nashi ba tsakanin shi da Allah shi, ke ki yi naki. Amma wasu matan she su yi kunnin kashi. Wallahi in ba haka kake mai ba, ai in na yi mai haka she jikin shi ya kwashi rawa. Yanzu haka wani bi in ya fita ko in zai fita, she gani ma na yi shiri zan fita, ai she ya saura gida. Ba ya ce shi ba ne. Jama'a, ba da shi kike yaki ba, kina yaki da Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla wa.
Ya kamata ki yi hattara, ba komi ake ramawa ba. Ya kamata ki san hakkinki a kan shi, ki san hakkin shi a kanki, ki san abin da zai aikata ya zama laifi da wanda zai aikata ba laifi ba ne, wa inna ma in yayi kyautatawa ne, da ke kuma abin da za ki aikata ya zama laifi da abin da in kika yi, in kika bari, ba wai kin bari saboda laifi ba, saboda kyautatawa ne. Ya kamata mu bambanta wannan, saboda har a yi tashin duniya ba inda dalili yake da ke nuna mace na iya ta fita ba da izinin mijinta ba.
Ba da izini. Malama, mu duba wani fuska kuma.
Na'am.
Complain. Mace yawan kai kara gida.
Na'am.
Kuma mace mai yawan firan mijinta da ƙawaye yana cikin halayen mace ta gari?
Masha Allah, Annabi Ibrahim ne ko alaihi salatu wassalam, da ya je gidan dan shi namiji. Dazu she wannan magana na so in shigo da shi, she ya skip na. Isa da kika kawo wanga magana na tuna.
She da ya shigo, she ce, "Ya kuke?"
Ya ga matan.
Ya ga matan, ya ce, "Ya yanayinku, ya kaza?" She ce, "Wallahi ba easy ba ne, yunwa ta bi ta dabaibaye mu, ga mu muna wahala, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza." She ce, "Ko, to Allah ya kyauta, amma in dana ya zo, ki ce mai na ce ya sake labule." She Annabi Ibrahim ya wuce. Da ya zo, shi ya fahimci abin da yake nufi, she ya sake ta. Da ya sake auro wata, da ya komo, ce, "Ya kuke?" Alhamdulillah. Baban na ganin yanayinta, akwai masuwa, akwai babu, amma tana, "Alhamdulillah, wallahi muna cikin godiyan Allah, muna cikin rufa asirin Allah." She ce, "Ka in ya zo ki ce mai wanga labule ya bar shi inda yake."
ya bar shi
Shi yasa wan kuma na cikin ababen da ake nuna, ake gane cewa wanga mace ta gari ne ko ba ta gari ba ne. Wata tana fira har kwananta da mijinta ma tana korowa.
Na'am.
Jama'a, haramun ne. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Matanka suturanka ne, ke ma mijinki suturanki ne. In kika je kika iske mijinki na zama base, excuse me to say, position da kuka yi jiya yana korowa, ya za ki ji? Ke ma ki bar korowa ma mata, ki bar korowa ma masu kayan mata. Wai yanzu kayan mata ma ana kiransu spices. Ki bar korowa musu, ki bar faɗi musu. Shi me yasa za ki faɗi mata?
Kunya ma.
Me yasa za ki faɗi mata? Shi yasa wasu abubuwan da mata ke yi, ni akwai wanda ya zo ya wuce, kawayen matan suka yi dara, wai one minute man. Me yayi zafi?
Ta koro mai, ta tona ma gidanta.
Ta tona mai asiri. Wata da mijinta ke bidan mata, ta ce ita ba komi ba, yana zuwa ya sa kanshi kunya ne, don bai iya komi ba, bai iya yi komi. Yasa da ya zauna da ita kawai ma ne da ya fi. Bidan matan da yake yana kara sa kanshi, yana yawo yana sa kanshi kunya, yana nuna ma mata gazawan shi, ragwancin shi. Me yayi zafi mata yanzu muke kunya Ya fita daga idanunmu, muna faɗin komai.
ya fita.
Jama'a, da aka ce shine suturanka, shine suturanki, ke ne suturan shi, me ya kamata ki? Tunda kina ganin yana wani abu, ko da wurin kwanan ne bai yi miki ba, da ita da abuyoyinki, wa dai ka baki mafita? Ina za ki samu maganin matsalanki? Ajiye shi ki faɗi mai. In batun jinya ne, a je a yi. In wani abu ne da ku ne ba ku gane kan zaren ba, she ku yi me, ku ne ba ku gane bakin zaren ba, she ku duba yadda za ku zauna ku yi abin ku tare. Wannan tsakaninki ne da mijinki.
Na'am.
Amma yanzu ababa mata na fadi-fadin maganganu, wallahi ba daɗin ji. Shi dai Allah ya sa mu dace. Allahumma shi dai in kin zaunar da shi, kun yi magana, kun yi magana, bai ji. Kuma wannan kuma hakki ne. Kamar yadda in shi ma ya magana, ya magana ba ki ji, yana iya kai karanki, amma wurin waɗanda suka dace. Ba waɗanda za su fita suna talla da shi. A ga mijinki a nyakuci juna, a yi zunde, a yi kapce, a ce one minute man kenan, da tunin shi yana tafiya haka.
Bari mu ɗan futa kaɗan ba.
Mu dace.
Bari mu ɗan huta.
Mace ta gari ba ta
wannan. Mu dawo. Mun dawo yanzun nan. Za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, mun ba ku dama kuma ku shigo, saboda wannan maudu'u yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, shan ce ku kasance da Gimbiya Hajiya Ummul Khair akan shiri mai suna Mata Ku Falka a ko ranar Asabar ƙarfe 7:30, 7:30 kenan. Za ku same ta domin wannan shiri, shiri ɗaya ne da ya zama cewa ya shahara a cikin duniyar Hausawa in ka zo kan TV. Mata Ku Falka.
Jama'a barkanku da sunana Sani Musa Danja. Ku ci gaba da kallon shirin wato Ummul Khairi Jafar ƙarfe 7:30 na dare. Kada ku sake a baku labari. Mata, ku farka.
Gaskiya TV, samar da inganci.
So Dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara.
To, alhamdulillah, mun dawo. Mun dawo, malama.
Na'am.
Muna magana.
Na'am.
Kin ga batun mata na gari.
Na'am.
Ana iya samu namiji bai jin magana.
Na'am.
Yana ƙin ji.
Na'am.
Gida bai ji sam. Yana shaye-shaye, yana menene, bai. Sha ce a bidi man yariyan gida kaza. Yariyan kamilallen yariya ne.
Haka ne.
Ta tarbiyyantar da shi. Kuma 'ya'yan da za su haifa, cikin ikon Allah kuma da an yi auren, sai ki ga ta miƙar da shi.
Haka ne.
Malama, me kike da shi?
To, gaskiya wannan na kan faruwa. Ko da yake wata na nan kuma tana iya ta try, ba ta succeed. To, amma ba kowane aure Allah ya kaddara zai zama successful ba. Ba ki fi Nana Asiya ba. Nana Asiya aurenta ba successful marriage ba ne. Amma ta yi ibada.
Haka ne.
Ta yi biyayya. To, in dai kina karkashin namiji da bai kai Fir'auna ba, tankan ke baki da say kenan. Ke kama ibadan ki ki yi. In bai yi ba, kamar yadda na ce, akwai hanya ki ce baki iyawa kuma. Amma kafin ki ce baki iyawa, so nawa kika jarraba? Addu'a nawa kika tashi, nafilfili nawa kika tashi kika yi? Duba ko mai bidan mata ne, tashi ki yi addu'a. Mashayi ne, tashi ki yi addu'a. In kika yi, kika kasa, kika ce baki iyawa kuma ba wanda zai tilasta miki ki zauna. To amma wasu na nan in suka samu maza irin haka, she ita ma, she ta yi rayuwanta yanda take so. Yana yi, ni ma na yi. To wannan shine bai dace ba. Wallahi mace na iya ta auri namiji ta straighten shi. Shi yasa nake ce power of a woman, women are powerful.
They are just strong, mazan.
They are just physically strong.
Powerful.
In mace na iya ta sake namiji, ya nasu, ya sake, kowa ya yi mamaki. Haka zalika, in dai namiji ma kina iya ki sake shi, ina ga 'ya'yan da kika haifa.
Madalla.
Tarbiyyar yara. Wallahi sunnar rayuwa ne a samu mutumin kirki ya haife miyagun yara. Yana nan. To amma ba kowane lokaci yake faruwa ba.
Haka ne.
Shi dai yana kan faruwa once a while. Don Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ma ya haifi yaro wanda bai ji. Shi yasa ba wai muna cewa kaman tarbiyyar, ya sunan shi, yaran na ji ba ne ko ba mu kokari ne, amma mu kara kokari. Yau she kaga iyaye na cewa ko me kai bai yi, yaran zamanin ga, Allah dai kaza, bari fadi haka nan. Ki iya gwargwadon shi. Akwai macen da na sani da yaro na kin ji duka yana, "Allah shiryar da kai, Allah ya maka albarka, Allah ya ma rayuwanka albarka." To kin ga irin wanga abun da take fadi, wallahi yaron ya sake.
Allahu akbar.
Shi sa tarbiyyar yara, akwai iyayen da su ba su yi karatu ba, amma saboda wazuzzuka da karatuttukan da suke ji, wallahi sun saya suka zage dantse suka tarbiyyatar da yaransu yanda ya kamata. Kullum ina buga misali da tsohuwanmu. Ba ta yi karatu ba, ba ta yi boko ba, ba ta yi islamiyya ba, shi dai irin na zaure-zaure na da da suke yi. To amma tsohuwanmu ta taba ajiye receipt na Melcom. Tunda ba ta yi karatu ba, tana tsoron ta yadda receipt nan, ba ta san na menene ba ne. Tunda tana da 'ya'ya masu karatu. Yasa tana ga kar in je in yadda wanga takarda, wazan wani babban takarda ne. Shekara 8 receipt na ajiye.
Na Melcom.
Na Melcom. Wani rana ta zo tana gyare-gyaren dakinta, ta fito da receipt. Ta ce, "Wanga fa?" Na ce, ta ce, "Duba mini takardan ga tun shekara kaza kaza na ajiye." Na ce kaza. Na ga date da aka je aka wanga da shi. Shi ce, "Ai wanga receipt ne, wanga kayan ma an manta da su." Shi ta ce, "Ko na iya."
Yar ya zama wani abu.
Shi yasa mu ba mu yi wahalan birth cert, wai birth cert ba, wai weighing card ba, wai menene menene, duka ta tattara ta ajiye. Cikin mu akwai waɗanda ba su san date of birth su ba. To amma ita ba ta wasa da wayannan abubuwa, da ta ga takarda, Wane yau watakila na Jamila ne, shi ta ajiye.
ta ɗauki ta ɓoye.
Haka take rayuwanta.
Ba ta yadda komi. Shi yasa in ma baki yi karatun ba, kina son ki tarbiyyatar da yaranki, wallahi kin iya. Ba ki need digiri sannan ki tarbiyyan yara. Tsohuwanmu ba ta da digiri. Tsofaffi da yawa ba su da digiri. Yau su suka haifi nurses, doctors, lawyers, malumman shari'a, malumman luga, wane ne da wane ne. Duka tsofaffin ga da kuke gani ba su yi karatun ga ba, su suka haife su. Wata tana da damunta ko azurfanta, ta ajiye shekara da shekaru, yaronta ya yi girma, da shi ya zana WASSCE, da shi ya shiga jami'a, she ta je ta sayar.
Ta sayar. Wayyo.
Ta zo ta yi wannan da shi. Su da ba su yi karatun ba kenan. Isa yau ke da kika yi karatu, wani irin gudunmuwa za ki taka, wani irin rawa za ki taka cikin rayuwar 'ya'yanki da kika haifa? Saboda uwa ita ne karfi, ita ne jigo, ita ke tarbiyyatar da yara, ba uba ba. Uba ya kamata ya taimaka, saboda wani yaro, balle in yara suka kai waɗansu shekaru, in ba babanni sun zare musu ido ba ne, bai yi. To amma yana farawa tun daga uwa. Wata na nan ita ne bata respect mijinta ba, kuma she ta sa yaran su rena babansu. Mace ta kwarai, ko da mijinta bai da hali, tana boye halayen shi marasa kyawu ga barin 'ya'yansu, saboda kar ta cusa musu kiyayyan babansu cikin zukatansu. Shi sa gaskiya mace na kwarai ita ce wanda za ta ji maganan mijinta, yi na yi, bari na bari. Wanga national anthem ne cikin zango. Duk wanda za ta yi aure, abin da ake ce mata kenan. Akwai wani bawan Allah, bayan da muka yi aure, ni da mai gidana muka, kaman uncle shi ne, muka je gaida shi. Ya ce, "Hajiya, ni namiji ne, in gaya miki secretin aure, zama da maza shine yes sir massa. Secretin zama da maza kenan."
Yi na yi, bari na bari.
Yes sir massa shine secretin zama da maza. Yasa biyayyan nan karkashin shi ababen ga duka ke shiga. Shi zai sa in za ki wani wuri ki nemi izinin shi. Shi zai sa in kika nemi izini ya kiya ki zauna. Wallahi ni ina cewa hakkin iyaye daban, hakkin miji daban. Kuma kowa bai kawar da hakkin dan uwan shi. Amma kika waye gari kika samu namiji, akwai wani namiji yana iya ce ma wurin iyayenki baki zuwa. Jama'a, kyale shi saboda a zauna lafiya. Saboda hakkin iyaye daban, hakkin miji daban. In iyayenki ba su da lafiya, ya kamata ki je ki duba su. Cikin Kur'ani da hadisai ba inda aka ce bayan kin yi aure iyayenki ba su bin ki hakki. Malumma na fadiwa suna duban a al'adance ne suke magana. Shi dai me custody ne ya koma hannun miji. Kuma duk wanda kika koma hannun shi, dole
Ki bi rules and regulation.
Shi ya fi karfi kanki ga kan wa'anda baki hannunsu. Shi yasa yau in dai na doki magajiya na baki na ce rika min ita, tunda tana wurin ki diyan riko, yanzu kina da hakki kanta, kin fi ni. In da ta zo ta ziyarce ni ma, ya kamata ta gaya miki. In kika ce mata yau kaza kaza ne ko bisa yayi baki zauna, ya kamata ta ji maganan ki ta zauna. To amma wasu maza kuma suna wuce gona da iri. Shi yasa hana mace zuwa wurin iyayenta, ko da ta maka biyayya ma, ranta ya bata. In ranta ya bata kuma ya jima, baka samu abin da kake so. Kuma in yayi yawa, ya zo ya kai kiyayyanka zai fara shiga zuciyanta. Shi yasa wannan kuma a duba. Kuma wanda ke akwai mace da kuma kullum da safe tana gidan manta. In dai mijinki bai so, ki bari. Wata kullum da safe wo. Daban da wasu iyaye, watakila ta tsufa inda ta kai nan tana bukatan wata ma sai an kwantar da ita, sai an tada ita. Wannan kai ma namijin ka tausaya. In dai ita ke zuwa ta kula da ita, kuma bai raga maka komi. Da rana ne ba ka nan, ta je ta kula da ummanta kafin ka komo ko kafin yara su fito school, ta zo ta yi girki, ta zo ta yi kaza. Wallahi kaka hana ta. Saboda in kana son secretin kuma samun mata da zama da mata, shine ka girmama iyayensu. Shi yasa mace ta kwarai, mace ta kwarai, mace ta kwarai Ita ne wanda ke gyara miji, ta gyara 'ya'ya, ta gyara har da jikoki in ta kama.
Ya ɗauro. Malama, akwai babban magana. Mace ta gari, shin matan da ke fitowa kan social media suna dura ashar, ko suna cikin social media, mai shi na ta ajiye phone, ta kwashi rawanta, ta juya baya, ta gwada ma duniya, ta yi rawa, ta yi jujjuya, ta wulga kan social media, ko a zo kan social media ta kira sunan umman wani ta zage shi, shin tana cikin mace ta gari?
Gaskiya ba ta cikin mace ta gari, saboda mace an santa da kunya, an santa da ladabi. Da muka fara mun yi bayanin 'ya'yan Annabi Shu'aibu da Annabi Musa, shi yasa wannan ya wadatar. Wasu maluma suka ce wai da suke tafiya ma she zaninta na daddaga, she ta ga bai yi, she ta koma baya, she shi ya shiga gaba, she tana dokan dutse tana jefawa.
she ta ce
Kuma an ce mu sa hijabi. Hijabin ga da aka ce wajibi ne a kanmu. Ke da kika tube, kika sa kaya kanana kananan kaya, kika zo social media kina rawa, ki juya, ki yi kaza, ki sake gashi, ke da kanki ba ki need wani ya fito wani wuri ya zo ya ce miki abin da kike yin ga haramun ne. Me yasa za ki yi haka? Me yasa za ki fito silara kina kuma wannan bai ishe ki ba, as if that is not enough. In addition to that, she ki zo kuma kina kunduma ma mutane zage-zage, kina ashar. Mace ba santa da wannan ba. Sa'an nan kuma abin da kike yin nan, ki tambaye kanki, nan zuwa shekara 20 kin so ki gani?
kina haka,
A'a, kin so a play miki ki gani? Duk abin da kika ga bayan sufanki baki son ki gani, to kar ki yi shi, saboda abin da kake gani kake ajiye social media ajiya ne, bai bacewa. In kika delete ma kan pejin ki, watakila wata ta tun save. Wasu abubuwa da muke gani, wani malami shi a kirkiro wani wa'azin shi da dadewa, wani bi shi ma ya delete wa'azin kan a ce rana kaza, lokaci kaza, ga kaza da ya faɗi. To ana ma malumma wannan, ina ga ke. Sa'an nan mace musulma, in baki da content, kar ki zo social media. Menene content? Ke ba likita ba ce.
Ba malama ba.
Ba malama ba, ba counselor ba. Me kike yin kan social media? In ke counselor ne, sha ce kin zo kuma ki zo da shirinki na musulunci, na addini, wanda ba zai zama haramun ba. Ki zo ki yi abin da za ki yi, ki wuce. In ke malama ne, ki zo da shirinki na addini, in wa'azi da ki yi, nasiha ne, in tafsiri ne, ki yi abinki ki wuce. In ke doctor ne, ki yi aikin likitancinki. In kina cikin irin aikin gynecologist, ki yi ki wuce. In ke nurse ce, kina ganin cikin aikin nurse nan kina samun wasu amfanin da ya kamata ki yada, ki share, ke ma ki samu lada, saboda kowane irin aiki ana iya nemi lada da shi. She ki zo ki yi, ki nemi ladanki a suturci, kina cikin suturanki. Amma matan da ke zuwa suna raye-raye ba su da content, ba su da content, ba su da brand, in ji Bature. Suna zuwa dai ne, ababen da suke yin nan kwana 2 zai trend, kwana 2 ya wuce. Kuma wanda ya je ya duba abin da wanda shi ilimi yake nema da ci gaba cikin rayuwa, bai saura pejin ki yana kalle-kalle. In ya je so guda ya ga abin da kike, ya ga shirme ne, wallahi she kama hanyar shi, san inda dare ya mai. Shi yasa in baki da content, wallahi rashin zuwa social media ki video shi ya fiye miki alheri. Allah ya sa mu dace.
Malama, na ga, bari, na ga wani awardin da kika samu.
Ai, Hajiya.
Na ga kin je har gaban Larabawa, ke kuma she na ga ke aka ba award. Kuma ga Larabawa, ga kowa da kowa.
Ba easy bane.
Ba easy bane. Yana da ban tsoro. Malama, kin firgitar da mu, firgita kawai.
Haba, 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 Hajiya. To, she dai mu ce, She dai mu ce Allah ne kawai.
sirrin nake so in sani.
Allah ne, hakuri da juriya.
Da juriya.
Da dagewa. Shi ya sa haka. Abin da ya sa nake ce hakuri da juriya da dagewa, Da kuma yi saboda Allah. Don ban taba sanin wani award haka ya zo ba, balle a ce na samu labarin shi. Shi yasa ne aka bude Gaskiya TV an ganni, aka bude Hijira TV an ganni, aka bude Sunna TV an ganni. A'a, ban san wani abu na. Shekara last year suka kawo wannan program. Program nan suna yin shi ne ka apply online. Hasali ma wallahi bi na aka yi na apply. Ana call na, ana ce min, "Ya hakuri ki apply." To, ka apply online, she ka tattara irin aikin da kake yi. Sun yi shi ne na hidiman al'umma, na society. Akwai wani kuma na art, kamar irin masu khattul Arabi, irin rubutu za a rubuta aya, kina ga ana kakkafa a cikin masallatayya, da kuma irin administration, aikin karantarwa. To ni in kika duba, aikin karantarwa ina cikin, aikin da'awa ina cikin, amma na zabi aikin da'awa ne na apply da shi. To da Allah ya nufa, she suka bani. To makarantar nan, jami'an nan, wurin na yi karatu, na yi graduation 2018. To da yake lokacin jami'an sabon jami'a ne, batch mu ne farkon batch cikin wannan jami'a, Jami'a Alkasimiya. Da yake sabon jami'a ne, she aka jinkirtar da graduation, she da aka kara batches biyu kan batchin mu, she aka yi graduation. To ni kuma ina saukowa gida na yi aure. Shi yasa ranan graduation ceremony, rannan aka yi sunan magajiyanki. Shi yasa abin da ya hana ni zuwa graduation kenan. Gaskiya na dan bata rai. Abuyoyi, kawaye daga jami'an nan suna call na, don mun tafi, kowa ya je garin shi. Shekara aka zagaya, ana expect an ga Jamila.
Kowa an haɗu.
She ba ganni ba, ana ta call na, she ce to wata ni'ima ne ta hana wata ni'ima. To gaskiya na samu damuwa, amma da na wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Shi yasa she Allah ya zabi wannan award nan, ni Allah ya zaba.
Allahu
Saboda cikin azumi ne na apply, deadline ma ya kusa. Ni she pressure tafsirai da abubuwa na kaina, she na ce, "Oh, ni watakila na forget," don abin yana da demanding, online ne. In baka san IT da kyau ba, yana iya gagare ka. Yanzu da ka je ka cut videos, ka gama, ka aika musu. In ka ce kana aiki kaza, ya kamata ka nemi mai takarda. Komi document ne, komi ka nemi takarda. Yanzu tun da na ce ina karantarwa makaranta kaza, ya kamata in kawo appointment letter, in tura, in kara kan report, in aika musu. To tattara wannan cikin wannan kankanin lokacin nan, she na so in fasa. To akwai bayin Allah da suka ce min in try in gani. Gaskiya da na try, cikin ikon su Allah, she ina nan aka kira ni, aka ce ni suka zaba. Tafiyan ya zo bisa bisa. Bayan sallah, bayan azumi, da na je na yi kwana 10 wurin, ko kwana 9 ne. Da na je, ke dai kin ga kalman. Cikin kalman, a takaice maganan da na yi shine, ni mutum ne wanda ina da kunya sosai. 2014, lokacin da na fara jami'a, da an ce min na iya nan yau in zo in zauna Gaskiya TV muna magana, na ce karya ne. Yana min nauyi sosai. Talent na yana boye, ban san da zaman shi ba, she da na shiga wannan jami'a. Kuma akwai wani bawan Allah da ake kiran Doktor Zakariya, mutumin Ghana ne, amma wurin yake da zama yanzu haka, shine Director of International Relations daga wannan jami'a. Shine silan zuwanmu wannan jami'a, don ya kawo wani interview nan, muka je interview, muna cikin wayanda muka pass, suka pass, aka kai mu. Shi yasa bawan Allah nan ba abin da za mu ce mai, shi dai mu ce Allah ya saka mai da alheri, Allah biya shi.
A takaice dai.
A takaice, kalman na yi magana ne na yanda nike timid, amma yau ba ilimin kawai jami'an ta bani ba, jami'an na gina mutane ne, irin ginun da kana zama outspoken, kana iya timidity ko ya kake ya fita, ka iya ka saya public speaking bai zame maka matsala. To abin da jami'an suka koya min, idafatan suka kara kan shari'an da na koya kenan. Akwai wanda suka yi fi ni ilimi, amma hajiya, Ba su iya su saya gaban mutane su yi magana. Sa'an nan kuma ina gode ma Gaskiya TV da mai Gaskiya TV da ya ba mu dama muna shigowa wannan, don daga cikin videos da ya appear cikin second video nan, har da wa'yangan da na yi Gaskiya TV. Ba su karbi hannuna ba, kan page na na Facebook suka je suka ciccire, suka gama, suka saka cikin wannan wanga. Gaskiya it has paid off. Don kana irin ayyukan ga ana cewa non-profit wanga ne, bai da ba riba ba kaza, kana zuwa dai ne saboda Allah, saboda Allah. Gashi biyan ya je ya bulla wani wuri daban.
Allahu akbar.
Shi yasa wanga award dai, award ne da ya zama, ina addu'a Allah sa ya zama mai abu ne wanda zai encourage yaran mata, ya motivate su, su san kamar ilimi, sawa'un boko ne ko Arabiya ne, kowanne na da amfani.
A nemi
In ka saya ka yi tsakani, duba ko shoemaker ne kai, ka yi shi tsakaninka da Allah, ka aikata shi da kyau, ka sa rai, do it with passion. To ni abin da nake kenan, harkan da'awa na, harkan karantarwa na, ina da passion for it.
To.
Abin da ya sa kika gani.
Mun gode kwarai, malama ta je ta karbi award. Ban sani ba ko akwai daman mu ba da hanya masu kira su shigo. To, bari mu ba jama'a dama su ma su shigo.
Batun award
su ma su contribute.
Da kin bar mun yi shi last kafin a shigo.
Su sa baki cikin game da batu na mace ta gari. Bature ya ce me? A pious Woman.
Pious woman.
Shi
sa, virtuous woman.
Shi sa mace ta gari. Wace ce mace ta gari? Allah ya kawo ma kowa mace ta gari gidan shi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yi magana, muna ji.
Yi hankuri, sunana Hamdala, ina kira daga Kumasi.
To, muna ji.
Masha Allah.
Yi hankuri, wallahi, oh, mun ji daɗin program ku.
Na'am.
Program da kuka yi, maganar da kuka yi duka ina zamne ka da ce matsalar da muke samu da mazajenmu no kenan. Wallahi mun gode, Allah ba da lada.
Amin.
Mun koyi abu da kyau.
Allah sa.
To.
Mun ci amfani abin da kuka faɗi nan sosai, mun ji daɗi, na ji daɗin maganganunku.
To, Hamdala daga Kumasi.
Allah kara basira.
Amin.
Kuma Allah sa mun ji mu yi aiki da shi.
Amin, mun gode kwarai. Don Allah wanda ya kira, Wa alaiki salam, ya rage maganan shi, ya rage karan TV shi.
Assalamu alaikum.
Wanda ya kira duka, ya rage karan TV shi, insha Allah. Ku kira mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ya sanda.
Sannu ka dai, sunanki?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, sunanki?
Sannun ku dai.
Sannu ka dai, ya sunanki?
Lafiya lau, sannun ku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Yi hankuri, tambaya na.
Sunanki?
Yi hankuri, ban ji ba.
Ya sunanki?
Jummai daga kasuwan Anyama.
To.
Yi hankuri, sakar, mijina ya bani kudi yi aiki da shi. Sunana Jummai, ina kira daga.
Muna ji, ki yi magana.
Okay. Mijina ya bani kudi in yi aiki da shi, amma kudin ya yi, ya bata. Sai ya sa fushi cikin zuciyan shi. Sakaran jiya ya yi fushi da ni, na yi magana da shi, yana yi wani abubuwa, sai ni ma na yi fushi. Da ya ce in kwanta wurin magana, na ki in kwanta wuri. Sai abin yana dame ni, sai na ba shi hankuri, ya yafe mini. Amma so abin yana dame ni. Da ya yi kuma na yi, wai ba ta wani abu daga ya yi fushi, ya yi mini wannan magana, sai na yi, da na yi mai wannan abu, ya ji ni, kuma na ba shi hankuri, ina so ku tuna mini laifin da na yi.
To, ina jin malama ta yi magana kai.
Yi hankuri, na kare, in ya kare, ina son lambar malama.
To, insha Allah, numban da yaka kira.
To, na gode.
An baki.
Sannun ku da aikin lada.
Sannu ka dai. Malama.
Salamu alaikum.
Kamin mu samu kira. Na'am, salamu alaikum.
Eh,
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Yi hakuri, sunanki da inda yake kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Sannun ku da yamma.
Sannu ka dai, sunanki?
Sunana Adiza.
Daga ina?
Daga Kumashi.
To, muna jinki.
Hajiya, malama, wani tambaya ne ba.
Na'am.
Wani namiji na nan, malama, hannun shi na da tauri. Ke kin gan kaman akwai kina force yi ma 'yan'uwaye, amma malama bai yi. Sai 'yan'uwayen na kallo kamar ke ne kike hana, kuma ba haka ba ne. Kin gani?
Na'am.
Yasa wannan namiji ya da yi da shi. Ki force yi mamanka haka, yi mata hakan ga. Ya ce miki kamar kar ki ji wasu batun ni da mana da 'yan'uwaye na. Ke kina force ma mai shi na, amma 'yan'uwayen kuma na kallo ke kike hana.
Na'am.
Wurin kuma ken nan bai baki, balle ya baki ma ki ba iyayenki, wurin ma kai ba ka damu ba.
Na'am.
Wannan namiji ya da yi da shi?
To, malama.
Ba easy ba ne.
Kin ji second question.
Malama, wanga tambaya a gwada mini ya damu.
Na farko, an ba ta kuɗi ta yi aiki, ta cinye kuɗin ko kuma kuɗi ya ba ta.
Na gode.
Na biyu kuma bai cirewa kuma bai jin shawara. Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Salamu alaikum.
Sunanki da inda yake kira.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Sannu ka dai, ya sunanki? Rage kusa da, rage TV ki, rage karan nan. Wanda ya kira, kar ya saya kusa da TV shi, ya je nisa. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Malama, salamu alaikum.
Wa alaikas salam, sunanka?
Sannun ku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Sannun ku da aikin lada.
Yi hankuri, rage karan TV ka.
Sunana Muhammad Nazir, ma'aji na Adukrom.
To, muna jin ka.
Ina kira daga Kumashi.
To, muna jin ka. Wanda ya kira in bai rage karan TV shi ba, ba mu iya mu ɗauki. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Wa alaikum salam.
Sunanka?
Sunana, yi hankuri da wanda. Hello?
Kuna bari mu da ku duka muna gajiya, domin mun ce kuka kira, ku rage karan TV ku ko ku je nisa. In kuka kira kuna kusa da TV nan bai yi. Salamu alaikum. Rage karan TV, rage. Yi hankuri, wanda ya kira duka ya kashe maganan TV shi. Wanda ya kira duka ya kashe maganan TV shi. Ku yi hankuri. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Wa alaiki salam.
Hankuri, ina so yin magana da Gaskiya TV.
Eh, Gaskiya TV ne.
Wa alaiki salam.
Sunanki?
Yi hankuri, sunana Kudratullah, ina kira daga Accra.
To, muna jinki.
Yi hankuri, na ji daɗin program ku ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kudratullah.
Kubratullah, muna jinki.
Ina kira daga Accra.
To, rage karan TV ki. Rage karan TV ki. To, muna ji.
Na ji daɗin program ku ƙwarai ƙwarai da gaske.
Mu ma mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, Kubratullah.
Amin, amin.
Allah ya biya.
Amin.
Na ji daɗin malama ƙwarai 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 ƙwarai.
Sosai.
Masha Allah.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yi hankuri, in kuka kira, ku Ku rage karan TV ku. Maganan TV ku kashe sam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, wanda ya kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Hallaru daga Tamale.
To, Tamale, Hallaru, muna jin ka.
Hello.
Hello, muna ji, yi magana, Hallaru.
Line da abin ga bai da clear na.
Ka dai magana, muna ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Yi hankuri, ina son shiga kan program.
To, muna jin ka, sunanka?
Sunana Alhaji Musa.
To, yi hankuri, daga ina?
Daga Kasoa.
To, muna jin ka.
Wallahi ina duban program sun ki, amma program ga ya shige ni fa.
Mun gode kwarai.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wallahi ta kawo mun ga program ya teach matan mu da yawa ne su.
Haka ne.
Wallahi, mun gode kwarai kwarai.
Mu ma mun gode kwarai, mun gode.
Da kuma Allah ba mu irin su, irin malaman, Allah ba mu su da yawa.
Amin.
Da muna teach auren mu da ba su ba.
Amin.
Mun gode kwarai.
Mu ma mun gode kwarai. Amin summa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Ku kira, in kuka kira ku yi hakuri ku rage karan TV ku. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam, suna?
Yi hankuri. Wa alaikum salam.
Rage maganan TV ki.
Sunana Maryam.
Daga ina? Maryam, ina jin ba mu iya daukan ki. Wanda ya kira duka ya rage karan talabijin sa. Ko kai saya kusa da TV. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Wa alaikum salam.
Sunanka da inda kake kira.
Sunana Sadiya.
To, Sadiya, muna jin ki.
Yi hankuri, na kira ne muku gaisuwa. Wallahi program mun ji daɗi shi sosai.
Mun gode.
Allah ya sa albarka.
Amin summa amin.
Allah ya kiyaye mu duka baki Malama, sannu da kokari.
ɗaya. Amin, amin, amin. Sannu ka dai.
Na gode.
Sadiya, daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin mun ɗauki last call, she mu dawo cikin gida. Mun ɗauki kira na ƙarshe, she mu dawo cikin gida. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanki da inda yake? Sannu ka dai.
Yi hankuri, sunana Aisha daga Abofu.
Abofu, Aisha, muna jin ki.
Yi hankuri, na yi ma mijina wanki wani rana. Na yi mai wanki, na gyara kayan shi. To cikin wanki nan, yi hankuri, sai na gan har da cikin kwatakwi, na doki kuɗi.
Kika ga me?
Sai na ci kuɗi.
Kika ga kuɗi, she kika laƙe. She kika ci kuɗin baki bashi ba.
Yi hankuri malama, ba komai ko?
Malama.
Ya kamata ki gaya mai. Ya kamata ki gaya mai. Ki gaya mai kin ga 100 cedis. Ya kamata ki gaya mai kin ga 100 cedis cikin kuɗin shi, cikin kwatakun shi. In ya ce ki doki, ki doki.
To, yi hankuri, na ji. Allah ya sa albarka.
Amin summa amin. Ina jin autan kira ita ta sinci kuɗi cikin aljihun miji kuma bata ba ba. Kila ba so guda kika sinci ba, kin gaya muna sauran. To, malama, kin dai ji wata tambayan da ta yi.
Na'am.
Ta ce miji ya bata jalli.
Na'am.
Ko ya aka yi she kuɗi ya lamushe.
Na'am.
To, miji, a dai a takaita magana. Kuɗi she ya ƙare.
Na'am.
Miji ya yi fushi.
Na'am.
Ita kuma she ta fi shi fushi. Shin ya dace?
To, a takaice dai, ke da ya baki kuɗi, kuɗin ya bata hannunki, ke ya kamata ki yi hakuri. Ko ya yi fushi, ke dai ki bi shi da lallashi, ki ba shi hakuri.
Wai ta ba shi hankuri bai ji ba.
Eh, she ki ta hakuri. Saboda ni dai ban san ya kuɗin ya bata hannunki ba. Kudi shi da kanshi ma wannan kuɗi na iya bata hannun shi.
Hannun shi.
Normal ne.
Amma watakila ta hanyar da kuɗin ya bi ya bata shi yasa ran shi ya bace.
hannunki,
In kuma a'a, kaddara ne, kamar yadda yake faruwa, yana iya ma faruwa da shi ya faru, duk da shi hakuri zaki. Yanzu ne mutum ne ka yi aro wayan shi, shi ya bata hannunka, ko me ya faɗi maka, me za ka yi?
Haka ne.
Shi ka yi hakuri. Amma in wayanki na hannunki, shi ya bata hannunki, wa zai fushi da ke?
Mun gode.
Tun da shi ya baki, ya kamata ki yi hakuri, ki ba shi hakuri. Kuma bai kamata ki yi fushi har ke ki zo ki wuce shi fushi ba.
Gona da iri.
Haka ne.
Hadiza daga Kumasi kuma wai mijinta ya sa POP hannun shi, ita ma bai bari ta koshi, balle ya rage ta ciyar da gida, kuma tana kullum tana mai magana kan ya taimaka ma gidan shi, amma bai ji. Kuma ita tana mai magana kan ya taimaka, 'yan uwan shi na ga kamar ita ke hana shi taimakawa.
To, wannan dai in dai kika zama amarya cikin zango, shi dai ki hakuri da wannan. Wani ya zo ya yi batun banza, ai nan kika zo kika yi kiba. Wani ya zo batun banza, ai wurin mu kika sakata kika wala, wurin mu kaza. Shi dai ki me? Ki rufe kunnuwanki. Kowa ya zo ya faɗi nashi. Wani sha ce, ai wurin shi kika yi kiba. Ana zagin maza, ana ce ba su kula, amma wurin shi. Wata na nan gaskiya ne wurin shi ta yi kiba, wata kuma haifuwa ya sa ta kiba. Akwai macen da da ta yi ciki ma ba cikin ciki, miji ya rabu da ita, ta je gida ta haifu ma ta yi kiba. Yasa wannan abu dai, shetan haka yake, yana tafiya cikin jikin mutum ne kamar yadda jini ke gudu cikin mutum. Yasa an yi magana, kada wannan ya dame ki, ki fidda wannan cikin hankalinki. Abinda za ki yi ma dangi ko za ki saka ya musu ki yi, in ya fi karfinki.
Minti ɗaya, malama.
Na'am, in ya fi karfinki, Ki wuce, ki bar ma Allah.
Magananki na ƙarshe. Magananki na ƙarshe, she mu samu sallama.
Kuma abin da ya zama na cin man shi, da ya zama cin kawai, ba wani secondary issue ba, primary issue man shi, ko kin cire cikin arzikin shi kika je kika bata, Allah ba zai kama ki ba. Amma ba cika faɗi muna wanga magana ba ne, don wata in ta je, in ya kamata 100 ya kamata ta cire, ta yi shi 200.
Insha Allah.
Mata mu ma matsalolin mu Yasa Magana na ƙarshe shine zan ce ma yaran mata, ko me ka kama, ka kama shi da kyau.
kenan. Malama.
In catering kike yin, ki riƙe shi da kyau, ki girmama shi, ki yi tsakani da Allah.
Insha Allah.
In karantarwa kike yin, ki yi shi da kyau. In wa'azi kike yin, ki yi shi da kyau.
Mun gode ƙwarai.
Cikin komai Allah na iya ya daga ka.
To.
Allah sa mu dace.
Masu iya magana suka ce laifin daɗi ƙarewa. Mun gode ƙwarai waɗanda suka duba wannan aiki ya tafi daidai. Gaisuwa ta musamman zuwa ga Barajen Lafiya na Najeriya, Sardaunan Adarawa na Ghana, Ahmed Hamza Ali, ga gaisuwanka. Mai wannan gida Alhaji Hamza, Allah ya saka masa da alkhairi da wannan makaranta da ya kawo.
Amin, amin, Amin.
General Manager Alhaji Zakariya, ga gaisuwanka. Redwan Isaac, ku duka ina gaisuwa. AFB, Allah ya saka da alkhairi. Imani, mun gode. Malik kenan, kai ma mun gode sosai. Gaisuwa zuwa ga waɗanda suka kira duka, wasu kuma sun kira ba su samu shiga ba. Amma don Allah, next time muka zo, in kuka kira, ku rage maganan TV ku ko ku je nesa. Ina gaida al'umman duniya baki ɗaya. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum.
Wane shi dan baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wa so ƙawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Wane shi dan baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake.